أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين.
أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين.
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم.
اللهم إني أسألك خير هذا اليوم.
فتحه ونصره ونوره.
فتحه ونصره ونوره.
وبركته وهداه.
وبركته وهداه.
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده.
وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. أصبحنا وأصبح الملك لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خير هذا اليوم، فتحه ونصره ونوره وبركته وهداه، وأعوذ بك من شر ما فيه وشر ما بعده. Wannan hadisi asali riwaya ne na Abu Malik al-Ash'ari radiyallahu anhu. Hadisin ya zo ko cikin Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim a littafi na biyu, shafi na 273, kuma yana cikin Sahihu Targhib wa Tarhib, hadisi na 655. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu mu karanta wannan kafa uku da safiya, kafa uku da yammaci. Amma da yamman akan cire kalmar asbahana a saka amsaina, sai kuma a cire kalmar wa asbahal mulku a saka wa amsal mulku. Wannan shine bambancin. Da safiya daga bayan sallar asuba gaban rana ta fito sai ka ce asbahna, mun wayi gari, wa asbahal mulku lillahi rabbil alamin, kuma mulki ya wayi gari ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ya Allah, inni lalle ni as'aluka ina roƙonka khaira hadhal yawm, alherin da ke cikin wannan wuni. Wannan shine fa fara wuni a sa'a. Sai ka roƙi Allah tun daga wayewan gari, ya Allah muna roƙonka wasu manyan al'amura guda biyar a wannan wuni, ko in ce guda shida. Muna roƙon al'amura guda shida. Na farko, as'aluka khaira hadha al-yawm, ya Allah ina roƙonka alherin wannan wuni. Duk wani alheri da ke wannan wuni ya Allah ta'ala ka samu yi gamankatar da shi. Na biyu, wa fathahu, dukkan wani buɗi da fatihi Allah da kake a wannan wuni, Allah ka sa a mana wannan fatihi din da buɗi din. Na uku, wa nasrahu, dukkan wani nasara a cikin wannan wuni Allah ta'ala ka samu gamu da ita. Na huɗu, wa nurahu, duk wani haske a wannan wuni, haske a imani, haske a shiriya, ya Allah haske a kasuwanci, haske a sana'a, Allah ta'ala ka hada mu da shi. Na biyar, wa barakatahu, dukkan wani albarka a wannan wuni, albarkan ilimi ne, albarkan aikuwa ne, albarkar dukiya ce, albarkar sana'a ce, albarkar noma ne, albarkar ko menene haɗa mu da shi ya Allah. Sai kuma na shida, wa huda, dukkan wata shiriya a wannan wuni, Allah ta'ala ka haɗa mu da shiriya da al'amura shida sai ka roƙa da safe, sannan sai ka ƙara wa a'udhu bika min sharri ma fihi, wani abun da ke cikin wannan wuni kuma na sharri, Allah ta'ala ka raba mu da shi haihata haihata, Allah ta'ala ka sa kada mu gamu da shi. Wa sharri ma ba'da, in ma bayan wunin akwai wani sharri da zai zo, ya Allah ka sa ba mu da alaka da shi sharrin. Wannan addu'a ana buƙatar sai mu karanta ta da yamma, sai ka ce amsaina wa amsal mulku lillahi rabbil alamin, Allahumma inni as'aluka khayra hadhihi al-layla fathaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha, wa a'udhu bika min sharri ma fiha wa sharri ma ba'daha.
Wannan shine da yamma. Da safiya sai a riƙa aiki da lamirin namiji, don asbaha nan a matsayin namiji ya zo. Al-yawm din, al-yawm a matsayin miji namiji ne. Laila kuma a matsayin mace ta zo, zaka sai a sa mata lamirin mace. Mafhum? Tayyib, Allah ta'ala ya samu wanye lafiya. Na'am.
أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى كلمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. أصبحنا على فطرة الإسلام
أصبحنا على فطرة الإسلام
وعلى كلمة الإخلاص
وعلى كلمة الإخلاص
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم
وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم
وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما
وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما
وما كان من المشركين.
وما كان من المشركين. Wannan addu'a ita ce asbahana ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa ala millati Ibrahim wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin. Wannan hadisi asalin hadisi ne riwaya na Imam Ahmad bin Hanbal alaihi rahmatullah, hadisi na 407 a cikin Musnad nasa. Sahabi kuma da ya ruwaito hadisi din sunansa Abdurrahman ibn Abi Abza radiyallahu anhu. Ana buƙatar mu karanta wannan addu'a kafa ɗaya da safiya da yammaci, amma a wurin yammaci maimakon asbahana sai a saka amsaina. Asbahana mun wayi gari ala fitratil islam, akan fitira ta musulunci. Fitira shine original imani da Allah ya halicci mutum naturally tare da shi. Dukkan wani halittacce a duniya asali yana da fitira tare da shi. Shi yasa sunna ta ce iyayensa ke iya canja masa addini, amma asalinsa akan musulmi Allah ya halicce shi. Don haka asbahana ala fitratil islam, mun wayi gari akan fitirar musulunci, wa ala kalimatil ikhlas, kuma akan kalma ta ikhlasi, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzonsa ne. In ka ce kalmar tauhidi ko kalmar ikhlasi a ka'ida duk abu da yake ɗauka. In ka ce babu abun bautawa da gaskiya sai Allah, tana da sharuɗa nawa? Na'am, tana da sharaɗi guda nawa? Tana da sharuɗa guda bakwai. Allah ya maka albarka, wa zai irga musu? Kuna da abin dariya sai an yi tunani ko? Kalmar tauhidin na farko al-ilmul munafi lil jahal, na biyu al-qabulul munafi lil rad, na uku al-inqiyadul munafi lit tark, na huɗu as-sidqul munafi lil kadhib, na biyar al-ikhlasul munafi lil shirk, na shida bari in sake al-ilmul munafi lil jahal. Na farko al-ilmul munafi lil jahal, sai na biyu me? Al-ilmul munafi lil jahal, sai me? Al-qabulul munafi lil rad, na uku al-inqiyadul munafi lit tark, na huɗu fa al-ikhlasul munafi lil shirk, na biyar as-sidqul munafi lil kadhib, sai na nawa? Sai na shida me? Al-yaqinul munafi lil shak, sai na bakwai al-muhabba munafiya li diddiha.
Al-muhabba munafiya lididdiha. Waɗannan su ne guda bakwai sharuɗa na kalimatu shahada.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Wa zai irga musu?
إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب.
Bismillah. Na'am.
الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض
Lishirk. Al-yaqin ma fi lishak haka ne.
خلقت هذا باطلا سبحانك
Al-muhabba munafiya.
ربنا
Aran ma kenan. Shikenan. In kace Muhammadu Rasulullah fa, abu nawa kake buƙata? Na farko ta'atuhu fi ma amar. Na biyu wa tasdiquhu fi ma akhbar. Na uku wa tarku ma naha anhu wa zajar. Na huɗu wa alla yu'bada Allahu illa bima shara'a. Wadannan su ne guda huɗu. In kace ka yarda Annabi Muhammad manzon Allah, na farko sai ka masa biyayya cikin duk abin da ya umurni. Na biyu sai ka gaskara cikin duk abin da ya ba da labari. Sai na uku sai ka yi me?
على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة.
Wajtinabu ma naha anhu wa zajar. Sai ka nisanci dukkan abin da ya hana ya tsoratar. Na huɗu kuma wa Allah yu'badallahu illa bima shar'a. Ba za kuma a bauta wa Allah ba sai da abin da ya karantar. Don shine malamin duk duniya. Abin da ya shar'antar haka za a bauta wa Allah ba tare da an yi kwaskwarima ba. Sallallahu alaihi wasallam. To ne tace kalimatul ikhlas. Wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kuma haka ga addinin ga ina kan addinin Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine addinin Islam. Wa ala millati abina Ibrahim, kuma muna kan tafarkin babanmu Annabi Ibrahim, hanifan, mai karkatuwa ga baki ɗaya zuwa ga tauhidi da nisantan shirka, musliman, wanda yake musulmi, bi ma'ana mai miƙa wuya zuwa ga Allah. Wa ma kana minal mushriki, da kuma bai daga cikin mushrikai shi babanmu Annabi Ibrahim. Wannan addu'a ana karanta ta da safiya kaman haka, da yammaci sai a ce amsaina ala fitratil islam wa ala kalimatil ikhlas wa ala dini nabina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan musliman wa ma kana minal mushrikina. Wannan da yamma kenan. Mafhum? Tayyib. Allah shi samu wanye lafiya.